To in ya zo za a yi. Don har yanzu ina target ɗin duk wanda ya buge kan wa'annan mutum biyu ɗin, Garkuwa, Dogo, to dole ne in Allah ya so duk wanda muka yunƙuro sai mun bugi kan shi. Don muna nan muna bugu ma yanzu.
A ni fa idan ka ce a ƙarfi bai zo ba, sai in ga kamar kana ɓoye ma duniya ne. Saboda ina ganin yanayin dambenka, irin yadda kake gudanar da dambenka yanzu, ka ce ƙarfi bai zo ba. Ni fa ganin kawai kana ɓoye kanka ne, ba ka son duniya ta san ka. Yanzu za ka iya buɗe baki ka ce eh, ƙarfinka bai zo ba? Akwai ɗan damben da za a haɗa ka da shi ka ce eh, kai ƙarfinka bai zo ba?
A yanzu akwai duk zan iya, duk ɗan damben da za a gama da shi, sai dai ga yanayin ƙarfi, ƙarfin jiki. Amma dai yanayin wayo zan iya. Yanayin ƙarfin jiki ne wanda ka san babban ɗan dambe wani za ku yi dambe da shi ba wai don ya buge ka ka faɗi ba. Kawai don dai ya buge ka ya ma rauni ne don gobe kar ka sake yin wani.
An sa damben mota Birnin Kebbi, inda aka ce duk wani ɗan dambe mai ji da kai ne na ɓangaren Gurmaɗa ana son ya halarci wurin. Ba a ganka ba, ba a ga abokinka Shagon Horon Kyanda ba.
Wallahi Allah to.
Kaka aka yi, tsoro kuke ji tunda an ce Birnin Kebbi ba a zo mata yaƙi, so kuma an ga Jamawa da Gurma da Kudawa sun taya sun je Birnin Kebbi, shi ya ba ku rashin ƙwarin gwiwa kan ki zuwa, ko me yake faruwa?
Wallahi ba tsoro ba ne, kawai dai lalurar gabanmu ce ta tsaye da mu. Don saboda in mun tashi nan muna ganin za mu tashi nan mu je can, can kuma ɗin nan ba mu samu abin da muka zo biɗa ba can, ba mu abin nan ba saboda 'yan dambe sun yi yawa
In dai na fahimce ka, kar ya kasance dai ku banna inda kuke tunanin kuna ɗan kamawa kuma ku zo can ba ku san yadda za ku samu can ba.
Yawwa, to 'yan dambe sun yi yawa can ne Gurmaɗan namu.
Ai damben mota ne.
Kuma na mota ne.
Damben mota ne, to damben mota kuma kaga za a iya sa kowa a ciki.
Gaskiya ne.
Su Zazu sun zo gaba ɗaya sun rikita muku gida.
An gama zaɓe.
An gama zaɓe, dambe ya gwani. Jiya aka buga final.
Gaskiya ne.
An ce wani Bajamushi ya ce motar. Kaga Zazu, su Zazu sun zo sun rikita gida, su Ɗan Bici, suwa suwa dai, duk wani wanda ya ansa suna ne ya ce Birnin Kebbi. Ana cewa an zo Birnin Kebbi an ci ku da yaƙi, ku kuma kuna ne ga zaman ku. Kun taɓa dambe da Zazu?
Ba haka ba ne. Zazu mun tun yana Jamus mun yi dambe da shi, amma gaskiya tun da ya koma gurin kudu ba mu taɓa da, tun da ya fara mata shan nan zan ce ba mu ƙara dambe da shi ba har yanzu.
To kai abba ka kama shi ko kuma haɗa gida abba ba?
Amma tun yana Zazu, Shagon Autan Ɗan Banza, mun yi dambe da shi. Amma tun da ya koma kudu ya fara wannan abun nan ɗin, to ba mu ƙara dambe da shi.
To ya aka yi? Kai abba ba ka kama shi ba daga bayan nan ko kuma shi abba ya kama ka ba?
Gaskiya ni abban je na kama shi ba.
Tsoro ya shigo kenan.
Din da ni na je na kama shi za a yi.
To ya ɗauke ka yaro ne ko me?
Eh, a yanzu ai zan iya zuwa in kama shi ya ɗaukan yaro ai yanzu. Dole ne ai yanzu. A yanzu dai na je na kama duk wani wanda zan kama cikin su mai ɗan ji yana zai ga kawai yaron da ya zo ya kama shi. Ai dambe haka take.
To bari mu koma ɓangaren shi ma Shagon Horo, ya kamata shi ma ya ce wani abu. Shagon Horo, barka da wuni. Shagon Horo, duniya take kallon ka. Ya kamata kai ma ka ce wani abu. Yau ga ka cikin garin Ogere, to ka hande mu je cikin shiri gadan-gadan, ya kamata ka gaya ma duniya sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana na ƙwarai Abdurrahman, amma wanda an ka sani a harkar dambe Shagon Horon Kende an ka sani da shi. Amma sunana na ƙwarai Abdurrahman.
To Shagon Horon Kende, ga ka cikin garin Ogere. Ga ku ana ta bazawa, Kudawa kuna bugun Kudawa, kuna bugun Jamawa, su ma suna bugun ku. Bayan wasu 'yan kwanaki da suka ja baya, kun taho kun yi irin abin da Bahaushe yake ce ma shan ruwan tsuntsaye ko irin a figa haka a wuce. Kun zo kun figa kun wuce dai, kuma daga baya sai Allah ya dawo ku. So gashi kuma kun dawo, ana nan ana ta ɗauki ba daɗi da ku da abokanan gaba, duk da ba za a ce abokanan gaba, sai a ce abokanan neman arziki.
Ƙwarai kuwa.
Kuna ɗauki ba daɗi da kai da ɗan daba.
Eh, ɗan daba.
Ɗan daba, ɗan daba abokin damben ka ne.
Eh. Ɗan daba abokin tun bai ma kai hakan gama ba, sai dai ya ga na yi dambe da iyayen gidansa. Tun bai ma kai hakan gama, tun yana ɗan ƙarami ne, yana Akinyele, sai dai ya gani na zo na kama iyayen gidansa mun yi dambe. Shi na shi ma yanzu ƙarhi ne ya kawo, kawai buri ne kawai. Da ya zo kawai bai da abokin damben ba ni ba.
Damben ku ya taɓa kisa?
Damben na yi mai kisa ɗaya.
Shi ya ma nawa?
Ni ko ɗaya bai yi man ba.
Akwai Bahagon Ebola.
Eh.
Wanda shi ma duk 'yan ɓangare guda ne da shi da ɗan daba. Shi ma na kuna dambe na tashi hankali a cikin garin Ogere.
Eh, Bahagon Ebola ba.
Dama Bahagon Ebola tun can ana yi, tun can wasu gidaje, ko kuma a'a, nan ne aka fara?
Shi a nan ma muka fara dambe da shi. Shi Bahagon Ebola nan muka fara dambe da shi.
To kisa nawa da nawa kuke da
Shi kisa ɗaya na yi mai, ko ɗaya bai yi man ba a nan gidan.
A Shagon Horo, ka san ita a rayuwa komai aka ce zai yi daɗi, so kuma akwai rashin daɗin shi.
Eh.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
A yanzu a cikin gidajen damben Najeriya, wani gidan dambe ne ka yi jin daɗi?
Wani gidan dambe na fi jin daɗi?
Jin daɗin dambe.
Ai, wani gidan na fi jin daɗin dambe?
Eh.
Gidan da in na je zan yi dambe in samu alheri, in samu abin da na je nema. Ai na fi jin daɗin can. A wannan in mun kai dambe muna ɗan samun ɗan alheri abubuwa. Ko da ba mu yi dambe ba, akwai iyayen gidan da ko mun haɗu da su za a ce ga wannan, ga wannan. Shi dama ake so.
Eh, to shi ai duniya take son ta jiya.
Eh.
Ka san yanzu misali a Najeriya za a iya samun gidan dambe kila fiye da 30 ko fiye da haka ko kuma ƙasa ga haka. Ko ba haka ba? A yanzu a cikin gidajen damben nan dole sai an samu gidan damben da in ka je dambe ka yi sakewa, sai ka je kai fada ka riga ka je can, ka je gida ne fiye da kowane gari. Shine nake cewa wane gidan dambe ne ka fi jin daɗin dambe?
Wani gidan damben da na je in zama a ɗan gida ko duk abin da na ga dama yi nake yi.
Eh.
To ni gidan damben wanda na san da na je can Ilesha.
Ilesha, a nan Osun State kenan.
A Osun State, gidan damben Ilesha can in na je duk abin da na ga dama yi nake yi. Can ba wani shege, duk wanda ya zo kuma sai an haɗa mu dambe da shi.
Ka san gidan dambe wani lokaci yakan aure mutum, idan ka riga ka je gidan dambe, idan ya aure ka duk wanda ya zo sai ka bige shi. Ko ba haka ba? Ko kuma ya kasance
Duk wanda an kawo dole sai an haɗa mu da shi.
Yawwa, ko kuma ya kasance duk wanda yana da dai wuya a ce dai in dai abokin damben ka ne kun taka dambe da shi ya kasance ya samu nasara gare ka. To irin wannan gidan dambe akan ce gidan damben ka ne, ko kuma a ce ka fi jin daɗin dambe can. Kuma kana ɗan samun alheri. Yanzu kana ganin Ilesha ka fi samun alkhairi kuma ka fi jin daɗin dai Ilesha dai da sauransu.
Ilesha na fi jin daɗi, komi na fi samu a Ilesha. In dai na je Ilesha a hutu ma na je ni, in dai na je Ilesha a hutu na
Baka damu da buga dambe ba ko me kake nufi da kamar hutu kake?
Ina buga dambe kuma damben kuma sai na ga dama kuma a can in dai na je can sai na ga dama kuma nake dambe.
Mu koma kan ɓangaren makaɗan dambe. Akwai makaɗa iri-iri.
Eh.
Ka san wani makaɗi idan ya riga ya ga ɗan dambe, to ko baka yi niyyar wasa ba, ko kana cikin kayanka wani iya kiɗa ma, kawai sai ka ji kai sai ka ce riga ka zo ka nafsa.
Dole.
Cikin makaɗan damben Najeriya wani makaɗi ne idan ya riga ya kaɗa ma ko baka yi niyyar dambe ba sai ka yi?
Ko ban yi niyyar dambe ba.
Eh.
Ai suna da yawa ai. Makaɗan suna da yawa.
Eh, amma dai a cikinsu za ka ji mutum ɗaya ne shi ne ka jin daɗin kiɗi ne, sannan kuma idan ya kiɗa ma ko baka yi niyya ba sai ka yi, ko kuma ko wani makaɗi ko baka yi niyya ba ya kiɗa ma sai ka yi.
Eh, ai kana gani a ɓanga Alhaji Audu ya yake gani ko shi ko ban yi niyyar dambe ba, in dai ya ɗauko kiɗi na, ko ban yi niyyar dambe ba sai na yi dambe. Alhaji Audu akwai ɗan Alhaji shi ma ko ban yi niyyar dambe ba in dai ya ɗauko kiɗi na dole sai na yi dambe.
Ɗan Alhaji mai matasan dambe kenan.
Eh, kwakwa sai kwakwa ba. Siya.
A Shagon Horo.
Eh.
Duk da na ga lokaci na yana harara mu, a cikin wannan ƙanƙanin lokaci wani saƙo za ka ba su ga uwayen gidanku 'yan Gurmaɗa Da sauran jigajigai ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren ƙungiyar Gurmaɗa, duba da irin yadda suke tafiyar da al'amuran su yanzu a irin na kyautata muku da na ganin ya za a yi su kare haƙƙin ku dai da sauransu, su kyautata muku da sauransu, wani irin saƙo za ka aika ga irin shugabannin ɓangaren Gurmaɗa?
Shugabannin ɓangaren Gurmaɗa duk godiya muke yi, abubuwan da suke mana duk godiya muke yi. Wanda suke mana dai muna dai godiya ne gida, godiya muke.
To shikenan, a shagon Horon Kyandi, mun gode. Bari mu koma ɓangaren wannan fatalwan Shagon Alabo ko?
Babu Riya.
Fatalwan Shagon Alabo ko?
A'a.
Shagon Riya.
Yawwa, na mai sheka kudu kenan. Fatalwa, kai ma za mu koma kanka. Duk da na ga kusan duk tahiyar kuɗai ce da kai da Shagon Horo. Aka ce Bahaushe ya ce in an ga raƙumi a ga buzu. A duk lokacin da aka ganka in a gidan dambe ne aka ka shigo, shi ma za a ga ya shigo. Idan kuma ya fita, kai ma za ka fita. Sannan duk garin da za ku je kusan tare kuke zuwa, tare kuke dawowa. To kai ma yaya, ko kuma kai ma ka bi sahu ne ka hijin daɗin Ilesha ne?
A ni Ilesha, ai kowa da inda ya saba.
Eh to ai na ga kamar misali ai tahiyar kuɗai ce. To tunda tahiyar kuɗai ce ai kaga ina jin in ba haka ba kaga ba shi yiwuwa a ce kun je gari ɗaya, tunda dai kuna yawo inda duk kuka je kuka zauna za ku iya ku ɓata lokaci da kai da shi irin haka nan kafin ku ɗan wuce, ko ba haka ba? Ba mamaki kila shi yanda yake jin daɗin Ilesha kai ma kana jin daɗin Ilesha. To ka gaya ma duniya ko kuma ka gaya mana wani gari ne ka fi jin daɗin buga wasa?
A ni yanzu garin da na yi jin daɗin buga wasa gaskiya gari ɗaya ne, kuma ga yana an koma da dambe, Sokoto.
Wai kana nufin tun kwanan baya kenan, tun shekarun baya da suka wuce kana buga dambe Sokoto?
Ina buga dambe Sokoto kuma ina jin daɗin dambe Sokoto sosai.
To kuma gashi yanzu an koma dambe Sokoto kusan tsawon sati nawa, sati 2 dai, kuma gashi har yanzu baka halarci inda kake buga wasan ba. Me ya haddasa haka, me ya jawo haka?
Wallahi kawai dai ana ɗan jiran wani abu ne, amma tun da mai da damben Sokoto ɗin nan ina ra'ayin in je can gaskiya.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ita ƙungiyar damben Sokoto wadda ka saba da ita ba ita ce ba ta yanzu.
Ba ita ba ce gaskiya.
Ba ka tunanin yanda wancan yake kyautata ma ainihin wancan mai gidan damben ko wannan shi ma zai kyautata ma haka nan? Ko kuma kana ganin a'a kai ga Samfota ne yake jin daɗin zama cikin gari ba ɓangaren shi mai gidan dambe ba?
Gaskiya ne, ga Samfotan muhimma jin daɗin zama cikin gari wajen su bisa ga ƙungiyar dambe, amma kuma yanzu ƙungiyar damben yanzu gaskiya mai gyara ce ta shigo, saboda Anas ne Tambuwal Katsina.
Tambuwal ɗan Sokoto.
Eh, ɗan gida ne yanzu ya anshi ƙungiyar.
Mutane da yawa suna ta faɗin albarkacin bakin, suna cewa a Sokoto ta Jamawa ce, wasu kuma su ce Sokoto ta Gurmaɗa ce. Yanzu kai a taka fahimta, a naka gani Sokoto ta waye? Shin ta ku ce ku Gurmaɗa ko kuma a'a ta Jamawa ce?
Eh to gaskiya maganan mutane Sokoto ta Jamawa ce, amma mu ma Gurmaɗa gaskiya muna abin nan cikinta, saboda su can gaba ɗaya ma su duk su ne Jamawan. Su da su ma muke dambe 'yan Sokoto ɗin, don ba ma mu da yawanci abokanan dambe in ba yaren Sokoto ɗin ba. Tunda yanzu ka je za ka yi samun Jamus fiye da 50, 60, ya zanto baka samu ƙwara ɗaya wanda ba cikin garin yake ba. To dai waje 'yan waje ɗaya ne, ba su da bare ɗaya sai an ɗauka an kai masu.
Bari in baka wani misali yanzu kamar Birnin Kebbi. Birnin Kebbi ana cewa can ne ta gagari Jamawa zuwa da Kudawa, ana cewa can ne gidan Gurmaɗa. So kuma wasu lokuta a dai gidan dambe ni a to fahimta, idan ka riga ka shiga gidan damben Birnin Kebbi, za ka ce Jamawan da suke cikin gidan damben Birnin Kebbi 'yan kallo kamar sun rinjaye Gurmaɗan suke cikin gidan damben Birnin Kebbi. Saboda wani lokaci za ka ga idan aka kashe Gurmaɗa, za ka ga irin tumami da tsallan da ake yi a cikin gidan damben Birnin Kebbi, sai kamar kashi biyu cikin kashi cikin uku kamar duk tsalle suke yi. Mutane na fasar cewa dan gidan damben Birnin Kebbi kamar Jamawa sun riga sun yi Gurmaɗiya, kuma duba da ana ganin Birnin Kebbi kamar ita ce gidan Gurmaɗa. Amma wasu na cewa a'a, ita Sokoto kawai.
Kawai dai mutane na alaƙanta ta ne da cewa eh, ita ce kamar cibiyar Jamus, amma kamar Gurmaɗa sun fi yawa.
Eh to, ai ra'ayi ne, saboda su kaga gidan Gurmaɗa can ana yana dai da ambato ne matsayin gidan Gurmaɗa ne, amma supporter Jamus kawai ta fi yawa can Birnin Kebbi ɗin.
Kana cewa za ka je Sokoto, to akwai jan aiki gaban ka fa. Saboda duk wani mai bugawa a faɗi ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus yana Sokoto ya taru. Kana ganin wannan ba zai sa ka ji jikinka ya sanyi ba ta ɓangaren leƙa Sokoto nan?
Yana ai shi yasa nake so in shiga can. Ai yanzu duk ban tantance jikina sai na shiga can.
Akwai mai gidan ku wanda ake ganin garkuwa ne gare ku a bitar yaƙi, Bahagon Mai Takwasara. Shi ma da zuwa ne in gaya ma ran da ya sauka cikin garin Sokoto ranar aka sheƙe shi sai da aka ɗaga shi.
Gaskiya ne, zuwanta ne to. Zuwanta ne amma.
Sannan akwai Garkuwan Cindo wanda ake ganin sarki ne wa, ana ganin idan yaƙi ya riga ci sarki ba su da wannan in gaya ma ko kuma yan na ƙasa kawai dai su ma da yaƙi ya ci sai dai labari. Shi ma an ga an canyi Sokoto. Kuma kai kana faɗa kai kanka. Kana ganin abin da an kai musu ba zai girgiza ka ba, kai ma ka ji kai garin nan kawai bar kai zaman ka inda kake?
Ai aka abin da aka yi masu ne ya sa ma ni na ji har ina jin zummar da zan je can. Yanzu haka ina jin zummar da zan je Sokoto, ban tsammanin wani taka tsantsan.
To saurara, kana tunanin yanzu waɗanda idan ka je shi neman hansa su za kana ko kuma a'a in dai ka je kawai dai za kana dai neman daidai da kai? Saboda wani lokaci za ka ga an bige mai gidanka sai ka ga cewa mai gidanka ya kasa ɗauko fansa, kai bari ka je ka ɗauko mai fansa.
Gaskiya ne.
Rabe Bahagon Ebola shi ya bige Bahagon Mai Takwasara, kana tunanin fansa nan tana ɗaukowa?
Tana, Rabe Bahagon Ebola tana ɗaukuwa mana, lahiya lau.
An saba yi?
Ba a saba yi ba.
Akwai haɗari ba.
Amma lahiya lau, dambe yanzu dambe ne ha.
Akwai Alƙanan Bello wanda ake ganin da shi da sarki ko yanzu kisoshin fa sun yi nisa sosai, inda ake ganin sarki ya kashe shi, ya kashe shi, sai da jira mai kusan kisa shida ko kisa biyar bai mai ko ɗaya ba, kuma aka ganin shi yanzu Allah ya ara mai rana, yanzu gashi ya da an taka kawai bige sarki yake. To shi ya bige sarki a Sokoto. Kun saba dambe da shi?
Ba mu taɓa yi ba ma kuma to ban ma tsammanin mu in ba lokaci ne ya zo ba.
Lokaci wani irin lokaci? Kamar misali in ƙungiyar Sokoto yau ta kira ka ta ce Fatalwa zo na sama 100,000 ko 50,000 da kai da Alƙanan Bello, kana tunanin lokaci kawai ya riga ya yi?
A su ma wannan ai su sun san abin da suka iban ma wannan damben. Ai da kaji sun haɗa shi to su ma sun san abin da suka tsaya mai. Ai ba za su haɗa shi ne kai tsaye su ce in zo in yi dambe da shi ba. Su ma sun san eh akwai abin da shirin da suka yi a damben ne da za su sa a yi dambe.
Ok, kana ganin
Ba su shirya wani abu ba za su kira ni su ce.
Yanzu kana ganin misali da sun kira ka sun ka ce Fatalwa na samu sun sama dambe da kai da Alƙanan Bello, sun riga sun shirya da wani abu kenan.
A sun shirya da wani abu.
Ba shi ake nufi ba. Ai wani lokaci ɗan tashe da ɗan tashe su ake samu kuɗi. Ai kai ɗan tashe kake.
Ai ba irin wancan tashen ba. Shi irin wannan tashi kana zaunan ka kawai akwai hiyayya a ciki. Ni yanzu in aka ɗauko ni aka gama ni da Alƙanin Bello ai sai akwai hiyayya.
Kana da yanda yake nan ko kuɗi aka sama da Alƙanan Bello kai dai sai dai ka kalle su kawai kenan ba za ka kama Alƙanan Bello ba.
Eh yasin.
To saboda mi?
Saboda kawai in tashi da lahiyar jikina ko ba haka ba, shi ka san ta ko ina bugu yake, kuma in ya riƙe mutum ba zai saki mutum ba sai ya bugu mai hanci. Ai shi ne.
Fatalwa ba shi yake tunani ba a dambe, ka gane? Ka gane, kana lokacin kana bige-bige kana bugawa a faɗi. Yanzu a lokacin yanzu a daidai wannan lokaci da ake, a duk lokacin da aka ce an sama dambe da kai da Alƙanan Bello, Allah ya kawo ƙaddarar faɗuwa kan naushe shi ya faɗi. To daga matakin farko da sunanka yake ya tashi daga matakin farko ya kai matakin ƙarshe.
Gaskiya ne.
Saboda kowa zai cewa wai wannan yaro shi ya taso, kowa sai ka shiga wannan fatalwan fa.
Gaskiya ne.
Har wanda ya daɗe bai zo gidan dambe ba in ya ji an ce ka naushi Alƙalan Bello ya kwaɗi, kowa su ka hita gane ka. Sannan kuma dambe ka san shi ɗan akuya ne.
Gaskiya ne.
Mace mai ciki ce ba a san abin da zai haihuwa ba in ka riga aka taka.
Sannan yaro ga babba yake suna. Amma dai kai kenan dai to mutunci za a fara yanzu kenan da kai da Ali Kanin Bello, ko kuma dai a'a, kawai dai kana jiran dai lokacin kai?
Wallahi ba mutunci, mutunci guda za a ta tahiya haka nan ne har ya sauko mu mu hau sama. Ai dole sai ya rangwanto. Ai nan zuwa gaba shi sakowa zai, mu kuma hawa za mu yi. Kuma lokacin da Ali zai sauko yanzu a ce mu mun kai matsayin dambe da shi a haka mu guntayen mu haka. Gaskiya lokacin da ina ga yana iya barin.
Ai ko shi guntu ne.
Guntu ne, amma ba ai buƙatu ne. Baka ba shi irin wannan ai na daban ne ha.
Yanzu misali akasarin 'yan damben ku wasu suna kan alakanta Ali Kanin Bello da cewa rikon da yake yi, idan ba ya riko, ƙananan yara sun sha alwashin cewa in ba ya riko za su iya dambe da shi.
To shine.
Yanzu misali iya ma alƙawalin cewa ku zo ku yi dambe da kai da shi, ku yi jefa in jefa da kai da shi, ba zai riƙe ka ba, ba za ka je ku yi dambe da shi ba?
Da gudu zan yi, da gudu zan yi. Amma bayanin wai mu taka in tsaya ya riƙe ni, a bata taso ba. Amma bayanin a yi wayan wayo shi ma ya kawo duka, to nan ɗin ma ni na san zan iya buge shi a nan ɗin, din zai iya jehowa an kauce ya faɗi.
Ka jefa ka fita.
Amma batun ya riƙe ni, to wannan bata taso ba. Don in ya riƙe ni ma har kashe ni ya iya yi. An yi damben gabana da wari na ma ni na gani. To.
An taɓa kashe mutum gaba gare ka?
Ba a kashe mutum ba, amma ya sha wuya gabana, tunda nuna yana iyawa, ya duro yau ya nuna yana iya dambe da shi, aka bar shi suka yi aljanin shagon gargada nan ne ma wajen koko. To yaron nan nan suka yi dambe da shi, aka yi asibiti da shi nan. Ka haka ai bai da daɗi irin wannan dambe.
Yawan mana, Ai wannan dambe ai bai da amfani.
Riƙe shi yayi kawai cikin shi ya kama bugu.
Waye mai wannan aiki?
Ali Kanin Bello wallahi.
Akwai tambayar da kamata a ce na ma tun farko bai ma ita ba, sai yanzu na tuna. A asalinka kai dan wani gari ne?
Ni? Asali na ni dan Alawa ne, nan Tarna.
Alwa?
Eh, Tarna nan ba Neja.
Ok, a cikin Neja?
Eh.
A cikin Neja hake? Ok, Neja State. Gaskiya ne. A mu koma ɓangaren dambe. Wani ne a cikin dambe, cikin 'yan dambe, wanda yake in ka taka dambe da shi ba ka jin daɗin dambe nan? Ba ka jin daɗi, ba ka son dambe da shi saboda ba ka jin daɗin dambe da shi. Shine waye?
Wai cikin 'yan dambe yanzu wanda zan taka dambe da shi ya zanto ban jin daɗin dambe da shi? Gaskiya na nan gidan dambe yana
A'a, ba wai nan gidan damben Ogere ba, duka Najeriya gaba ɗaya. Ka san ba za a rasa ba, na san akwai.
Ba za a rasa ba, akwai su, amma na nan ɗin ne ya ɗan takura man. Na nan ana dai yi ne kawai don dai a samu, ko ba haka ba?
Shi awa?
Shi ayi wannan shagon Amadi ne.
Ba ka jin daɗin
Karfan
Gaba ɗaya ina da yin dambe da shi ne, amma ban jin daɗin dambe da shi.
In ka yi dambe da shi, samun kuɗi a ba ka yi, ko kuma a'a dai wahalar da kai yake oba?
Da samun da wahalarwa duk suna ɗai, duk ƙwara biyun duk su tahiya su ɗaya. Ka ga ne dambe da shi ba wani samun, sannan kuma wahalar ta yawa ce, tunda yanda zan ta zuwa ni yanda nake so in samu ban samu haka nan. To duk da gidan damben Najeriya ni na dan shakkun wanga damben.
Shago Amadi.
Wallahi ka ko ba wai jin daɗi na yake ba ko to ban jin daɗin dambe da shi saboda wannan kwanta.
Wannan rijiyar
Na hito ga nan na kawo. Na kawo nan gari.